Of female children are out of school. Many more face the risk of being withdrawn even before completing 4 years of education. They are victims of social, cultural, and negative religious influences which stall their educational pursuits. Gender inequality in education undermines the struggle for equal opportunities. Stop the subordination of the girl child now. The right to education is the right of every child.
The girl child is the life giver and the mother of the nation. Let's together take her off the streets and support the growth of a better future.
This message is from the Universal Basic Education Commission, UBEC.
Ya mace baiwar Allah, ya mace baiwar Allah, ya mace.
Ya mace.
Bawan Allah nan tun da ya kai 'yar mutane ya ajiye ta asibiti bai ƙara waiwayanta ba. Ko kina tunanin idan ya fita yana zuwa ya dubo ta?
Inda ya je, ai da sai ya nuna mana alamu ko don mu ce ya kyauta. Bugu da ƙari, tun shekarun jiya mun yi waya da yarinyar nan take cewa tun da muka bar asibiti muka dawo gida, Alhaji bai ƙara komawa ba. Kuma kina ganin fitan da yake yi, ai bai daɗe wanda za a ce har ya je birni ya dawo ba.
Kai, ni fa abin na ban tsoro. Kin san an ce gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah.
Ni abin da ya fi bani mamaki, yarinyar nan kiran shi ake, kiran shi ake, baya ɗaukan wayarsu.
Assalamu alaikum. To, ni zan fita insha Allah.
A dawo lafiya.
To, a dawo lafiya.
Ya mace baiwar Allah, ya mace baiwar Allah, ya mace,
Ya mace.
Millions of female children are out of school. Many more face the risk of being withdrawn even before completing 4 years of education. They are victims of social, cultural, and negative religious influences which stall their educational pursuits. Gender inequality in education undermines the struggle for equal opportunities. Stop the subordination of the girl child now. The right to education is the right of every child.
The girl child is the life giver and the mother of the nation. Let's together take her off the streets and support the growth of a better future.
This message is from the Universal Basic Education Commission, UBEC.
Baiwar Allah, ya mace baiwar Allah, ya mace,
Ya mace.
Kin ga sun biyo sawunsa ko? Da alamun sun gaji da jiransa.
Ke ko yaya, ba dole su biyo shi ba? To sun ji shiru.
Aiko in dai haka ne akwai matsala. Kin san mutumin nan ba kirki yake da shi ba. Idan bai yi niyyar yin abu ba, babu wanda ya isa ya sa shi.
Ashe ke ma kina tunanin abin da nake tunani. Kai, na so a gaban mu za a yi wannan magana.
Daga ɓoye ba, amma ba a gabansa ba, don wallahi kunya zai bamu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaya, anya ku mutumin nan yana da imani?
To menene laifin ya biya ma yarinyar nan kuɗin magani ko da a ce ba zai je asibitin nan ba?
To na gama laluran nan ta ɓangaren shi ta samu. To me laifinta don ya je ya biya mata kuɗin magani?
To, ai shine ne ma na gani.
Ashe ke ma dai kina tunanin abin da nake tunani. To yayi ma wannan yarinyar da yake ta rawar kafa a kanta haka, ballantana mu? Hausa fa sun ce gani ga wane ya ishi wani tsoron Allah.
Kai, ni fa wannan lamarin ya fara bani tsoro.
Baiwar Allah, baiwar Allah, baiwar Allah.
A barka dai malam, ya aiki?
Ya gajiya.
Ya aka ji da Allah ya ƙara girma.
Ya aiki?
Ya aiki?
Kaman ban gane fiskokin ba, but your face look familiar. Kaman na taɓa ganin ki?
Ni dai na taba zuwa, shine dai bai taba zuwa ba.
Okay, to barkanku da zuwa.
Likita bokan Turai, ai in ban da kai, ai fuskan kungiyoyi ai dama na al'umma ne gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
Wato kan dai a gurguje sunana no, ba sai mun shiga ciki ba, nan ma za mu iya tattauna.
Okay.
Sunana Jamil daga kungiyan Save the Vulnerable NGO, wato non governmental organization kenan.
Okay.
Kungiya ne wanda take tallaba ma gajiyayyu da wanda na kasasu haka. Yawa, mun fito daga office medical director ne. Sai ya umarce mu cewa mu zo a gare ka, za ka yi muna sahihan bayani wanda ya kamata a ce mu taimaka ma mutanen da suke da gajiyayyu kenan. Musamman ma yara. Yawa.
More especially yaran mata wanda suke fama da problems da mata suke samu.
Okay.
Yes, of course, musamman kaga irin akasari zaka ga akwai nau'in gajiyayyu wanda mu ba mu san su ba, amma kai zaka da taimakon ka zaka iya kai mu wurin da ya kamata suke bukatan taimakon. Kaga kar mu je mu taimaka ma wanda ba mu sani ba, amma da jagorantan ka na ce insha Allah za ka yi mana iso mu je mu gansu domin a taimaka masu, dan abin da dama ƙungiyar mu take yi kenan.
Wannan gaskiya ne. Muna da mutane masu lalurori da yawa a nan. Sai dai kawai ku ɗauki nauyin wanda za ku iya.
Wanda za mu iya.
Akwai wata yarinya sunanta Salaha. She's just like 14 years. Wani babban mutum mai kuɗi ne ya aure ta, kuma gata jikinta bai yi ƙwari ba, ta ɗauki ciki, so wurin haihuwa sai ta samu matsalan yoyon fitsari.
Inna lillahi.
And sun bari ta samu prolonged labor a gida, ba su kawo ta da wuri ba. Mutumin na ya kawo su anan ya barta ya gudu. An iyayenta ba su da ƙarfi, ɗazun nan ma muka gama magana da baban ya tafi. Sannan akwai wata yarinya, ita ma she's just like 10 years, irin wanda ake ɗaura musu tallan nan ne. So an ɗaura mata talle, wani mutum ya je ya ɗauke ta ya ja ta wani kango da niyan kamar zai siya abin da take talle. So sai ya keta mata haddi a wurin ya gudu. An kawo ta nan tana da buƙatar surgery, iyayenta ba su da ƙarfi, ita ma tana nan a ward. Muna da iri-irin su da yawa a nan, sai dai kawai idan wanda kuka ga za ku iya ɗauka, ku ɗauka, mu ma kun taimake mu kuma kun rage mana aiki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai me yasa mutane suke wannan dabbancin ne? Ba ɗaukar ran ɗan adam da komai ba?
Doctor, please, if it's possible, ko ina son sadu da yaran nan guda biyu.
Okay.
Kamin ka faɗa mana sauran. Kuma a rubuta sunayensu sai ka ba mu bills nasu. Ko nawa ne?
Babu, no, babu problem, you can go to the ward, mu je ku gansu, ku ga situation ɗin da suke ciki. So that let's go, let's go. Mu je.
Aikin al'umma muke, aikin lada ne.
Bismillah, let's go.
Insha Allah.
Ya mace baiwar Allah, ya mace baiwar Allah, ya mace,
Ya mace.
Millions of female children are out of school. Many more face the risk of being withdrawn even before completing 4 years of education. They are victims of social, cultural, and negative religious influences which stall their educational pursuits. Gender inequality in education undermines the struggle for equal opportunities. Stop the subordination of the girl child now. The right to education is the right of every child.
The girl child is the life giver and the mother of the nation. Let's together take her off the streets and support the growth of a better future.
This message is from the Universal Basic Education Commission, UBEC.
Baiwar Allah, ya mace baiwar Allah, ya mace,
Ya mace.
Assalamu alaikum. A sannu, ku shigo, ku shigo.
Allah sarki.
Kai, ka sit, zauna, zauna.
Allah sarki. Kun iya karɓan baki har sun ba mu mazauni.
Wannan ita ce Salaha da nake muku bayani. Sannu Salaha, ya jikin?
Da sauƙi.
To Allah ya ƙara sauƙi. Sannu wannan Miss Kairat, wannan ita ce ƙanwan mahaifiyar Salaha. Ina baba?
Baba ya je ƙauye, amma an jima zai dawo.
Ok, to. Wannan baƙi ne muka yi, sannan sun zo za su duba Salaha. Miss Kairat, ga Salaha da nake gaya muku a waje. Ok, to abinda yake akwai dama sun zo baƙi ne daga NGO da suke taimaka ma masu neman taimako a asibiti.
Wanda ba suke da rauni, ba sa iya ɗaukan nauyin aiki ko wani magunguna da ake a asibiti. To, abin da yake akwai, sun zan na muku albishir, wa'annan baƙin da kike gani sun yi alkawarin za su biya duk wani kuɗin aiki da za a yi masalaha.
Alhamdulillahi, mun gode, Allah saka muku da alkhairi.
Salaha da nake baku labari.
VVF?
Yes.
Ah, na gane, Na gane.
Eh, ita ce.
To, ya jikin? Allah kara sauƙi. To, kina makaranta ne?
A'a, na yi dai primary school kuma a iya nan kawai na tsaya.
Kina son ki ci gaba da karatu?
Eh.
To, duba da dama a tallafi ko kuma in ce taimako kai ma al'umma kamar kai ma kanka ne. Kowa da kaddararsa na rayuwa. Allah ne kaddara za mu zo na wurin, ba mun ka zaɓi kanmu ba, kuma ba wai kun fi wani ba ne, a'a, kuma jarabawa na kan kowa, kaddara na kan kowa. In ka taimaki wani, tamkar ka taimaki kanka ne ai. Kuma taimakon tallafi da muke na al'umma ba ma ya tsaya ga kan marasa lafiya da gajiyayyu ba, hatta asibitika da wuraren na tallafi na sana'o'i muna tallafa ma mutane, muna tallafa wa mutane wannan ƙungiyar namu, wato NGO ɗin nan ba. Sa'an nan kuma hatta asibitin nan ma za mu kawo musu na'urar sadarwa na zamani wanda za su taimaka su ci gaba da kula da marasa lafiya. To kin ji ko? Saboda haka wannan ba matsala.
To mun gode, Allah saka da alkhairi.
Amin, amin. So ita kuma abin da take magana akan wannan abokiyar tafiyar nawa, ku yi mata uzuri saboda Hausan nata bai nuna ba. Shi yasa muke yawan tafiya tafiye tare da ita. Ina dan ta faɗa turanci ko kuma ta haɗa turanci wani a kalaman da bayan Allah da ba su gane ba, sai in fasara musu ga yaren da za su fahimta. Tana nufin cewa ta ɗauka nauyin wannan bayar Allah idan Allah ya sa ta kammala karatu, in tana so, in Allah ya bata lafiya, ta ɗauka nauyin yarinyar har karatunta har lokacin da za ta kammala, ta cimma gashin karatun da ta yi kenan, amma da amincewanku, matsayinku iyayenta. Shin kun amince?
A mun gode, mun gode, mun gode, mun amince, mun gode, mun gode.
Alhamdulillah. To a gode ma Allah, Allah ne abin godiya. Ita kuma Allah ya bata lafiya, Allah ya sa kafara ne. Kuma duba da wannan abu mun ɗauke shi a matsayin ƙaddara ne. Ko da ta yi auren nan ko ba ta yi auren ba, abin zai iya faruwa da ita na rayuwa.
Haka ne.
Yawwa, to amma komai rayuwa na rayuwa yana da sila. Wannan silan auren ne da ta yi bisa ga ƙarancin shekaru da ta yi shine ya kawo wannan sakamakon. To mu kuma yanayin ƙungiyar mu nan da tana tallafa mutane ne masu irin wannan rayuwar da yoyon fitsari ne, ya Allah waɗansu abubuwa na rayuwa, musamman ƙananan yara ma, ko wanda aka yi masu fyaɗe ko kwatankwacin wannan haka, da kuma tallafi ga asibitika da sauransu da ake yi. Allah ya ba ta lafiya, mu kuma Allah ya ba mu ƙarfin gwiwa wannan ƙungiyar tamu ta ci gaba har gaban gaban gaba insha Allah.
Amin, amin, Allah ya taimaka muku.
Amin,
Mun gode, Allah saka da alkhairi.
Baba ya zo sai ki gaya mishi.
To.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Wato dakta, inda haka ake samu al'umma, kana ji wallahi abin da tafiya. Ai ranka da ƙungiyar mu na kuma inda ka ƙara burge ne kan kaga asibitin ba akwai tsafta, kuma ga ba hayaniya ba ihu. Tsafta ya ci ma addini na kai yan ba tsafta akwai matsala. Wallahi wallahi.
Allah, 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 mun gode maka da ka kawo mana wannan agajin gaggawa. Allah, ba ka ɗora wa bawa abin da ba zai iya ba.
Shi yasa na ji yadda kuka yi da Alhaji nan, na ce yayi a banza.
Tabbas ya yi a banza, amma na jin takaici da ciwo yadda ya mayar min da 'yata bazawara, ƙaramar yarinya kamar wannan a ce ya mai da ita bazawara.
Da ciwo ni ma na ji zafin haka, amma Allah haɗa kowa da rabansa.
Amin summa amin.
A gobe suka ce za a mata wannan aikin.
A gobe? Allah ya kai mu, Allah ya nuna mana.
Amin summa amin. Sai maganan karatu, baka ce komai a kai ba.
Eh, to.
Ko za ka bar mana ita ta yi karatu a nan birnin?
To, wannan ba komai.
Ya mace baiwar Allah, ya mace baiwar Allah, ya mace,
Ya mace,
Of female children are out of school. Many more face the risk of being withdrawn even before completing 4 years of education. They are victims of social, cultural, and negative religious influences which stall their educational pursuits. Gender inequality in education undermines the struggle for equal opportunities. Stop the subordination of the girl child now. The right to education is the right of every child.
The girl child is the life giver and the mother of the nation. Let's together take her off the streets and support the growth of a better future.
This message is from the Universal Basic Education Commission, UBEC.
Baiwar Allah, ya mace, baiwar Allah, ya mace.
Ya mace.
Wayan su masu Salihan abin da ya musu kenan.
Ina faɗa miki abin da ya musu kenan. Na je in bata labari, shine ita ma take faɗa min ashe ya kuntuka musu nasu irin rashin mutuncin.
He, ai ko ni ma yanzu wani labari na zo in baki.
Ya ba ko na ce tunda ni dai na san mun haɗu da safe kuma na ganki da yamman nan.
A'a, Jummai, dama kina ciki kina jina shine baki zo mun gaisa ba.
Tana can tana fama da jariri. Yayi bacci ko?
Eh, yayi bacci, Umma.
Ke dan Allah bani labarin da kika ce zaki bani.
Bari in koma ciki ni ka.
To Jummai, in na tashi tafiya in biki bacci ba zan kira ki.
To shikenan, Umma.
Ina jin ki, bani labarin da kika ce.
Ai in gaya miki, ɗazu ne Zara ta fita tallan gyaɗa. Shine ta haɗu da shi. Ai ya siya gyaɗan nan kaf, har yana bata 2000, kusan 2000 da yan kai. Shi Alhaji Garban. Har da tambayan ta gidansu da anguwansu da dai sauransu.
Kuma duk ta faɗa masa? Alamu na nuna neman ta fa zai yi fa.
Ita ina ni na duk ni na gane take taken sa, ita ina ta san halin duniya take ciki.
Ha? Wani in tambaye ki mana. Da Amina da mijinki wane ne gaba da wani?
Ita ce yayarsa.
Taɗi jam. Lalle ma mutumin nan dabba ne. Yanzu shi tunaninsa da kwakwalwarsa ya rasa yadda zai nema sai yar kanin mahaifiyar yarinyar da ya je ya nema ya aura ya wulaƙanta ta, shine zai zo ce yana son wannan yarinya?
Ai ni abin dariya ma ya bani. Rashin sani kenan fa. Can ya je aure yayarta, ya wulaƙanta ta, ya banzata da rayuwarta a asibiti. Nan ya zo yana ƙoƙarin neman yata. Shine nace bari in taso kafa kafa zo in gaya miki.
Lalle kan Amina za ta ji daɗin labarin nan.
Yanzu wani mataki gani ya kamata in ɗauka?
Wani mataki kuwa? Shiru zaki da bakinki. Ba shi ya ce dabba ne mara hankali ba? Ki rabu da shi ya zo ya fara neman nata, sai nema ya yi ƙarfi, mun tabbatar nema ya yi ƙarfi, sannan zaki faɗa mata. Nema gum zan yi da baki na gaya miki.
Lallai kam.
Lallai kam.
Ha!
Yauwa Alhaji.
Suwaye suke
Wasu ne suke buga ko gida suna waje.
Wai suwaye haka ne? Wai suwaye?
Sunana Barista Adamu. Wannan Mr. John lauya ne daga hukumar kare 'yancin ɗan Adam. Wannan Hajiya Balaraba ita ce shugaban kare haƙƙin mata ta ƙasa. Waccan kuwa ba ta buƙatar in gabatar da ita a wajenka saboda ka riga ka san kowace ita. Ni ne ɗan uwan mahaifinta.
Kai ne ɗan uwan mahaifin Jummai?
Mun zo ne za mu tattauna wata magana da kai in ba ga damuwa.
Saude, me kai ga haka? Me faru da zaki kai ni ga hukuma?
Da ni za ka yi magana ba da ita ba. Amsan tambayar ka kuma ni zan baka ita. Babu wanda ya kai ƙararka gurin hukuma. Sai dai maganar da za mu yi da kai ita ce za ta ba mu damar cewa za mu iya kai ka ga hukumar ko kuma a'a.
Haba, ni na ɗauka magana ce ta cikin gida ba ta 'yan doka ba ce.
Me yasa kike jin tsoron ɗan sanda? Bai kamata ka ji tsoron ɗan sanda ba. Duk mutumin da kaga yake tsoron ɗan sanda to mutum ne wanda bai da gaskiya.
To ko za mu iya shiga daga ciki sai mu zauna mu yi magana?
Please, before you speak, it's very important for you to know she's underage girl. She might not know what she wants. That means she's manipulated or violent.
Yo, shi wannan ko me yake cewa ne? Jama'a.
Abin da yake nufi a nan shine yarinya ce wanda bata isa nema ba. Aka yi amfani da kuruciyanta aka keta mata haddinta. To kaga bai kamata ba. Shi ne abin da yake nufi. Wannan cin zarafi ne. Ni a wajena ma wannan bashi da bambanci da keta haddi.
Keta haddi?
Kwarai kuwa, saboda yarinya ce ba duk bata fi shekara 14 ba a lokacin da abin ya faru.
Alhaji, ka gamsu da wannan maganar ko kuma a'a in sa waɗannan abokan aikin nasu wuce gaba a tafi kotu a yi bincike, daga ƙarshe ma a je a gwajin jini a ga wannan yaron ɗanku ne ko ba ɗanku?
Na'am.
Ka ji abin da na ce.
To kaga kun dai san ba ni na aikata laifin nan ba. Kuma ni a zatona wannan magana za mu gama ta cikin maslaha. Amma da Allah ko za ku bani 'yan mintuna 2 kacal, waya zan yi ta sirri haka, minti 2 kacal.
An baka.
Kina kira na ina bayi ne, ni na yi tunanin ma kin tafi, ashe kina nan.
Ina nan fa.
To, me ya faru ne? Mai gidan namu ya kara yin wani abu ne? Kin san gidan nan kullum sabon lamari yake faruwa.
Ya aikata ko kuma an aikata mishi. Maman yarinyar nan ne da Bello ya lalata. Ta taho da jama'anta, ciki ma har da 'yan sanda. Da wani mutum, ina tunanin ma yare ne shi.
Yaushe aka yi haka?
Yanzu nan suka shigo, suna nan ciki in ba fita suka yi ba. Shi ne fa nan in gaya miki ne sub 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 na fito, shi ne kika ji ina ta kiranki.
To, Allah ya takaita.
Idan ya takaita ma kanshi ba, in dai har ba zai daina yi ma yaran mutane abin da yake yi ba, to sai ya ga abin da ya fi haka.
Tabbas, don gaskiya iyayen Salaha ma ba mu san abin da za su iya yi ba, don ba lallai su haƙura ba.
Ko zuwa zami?
Shegen ƙauye. Aka ce baya jin tsoron ɗan sanda. Kin san ba ƙauyen mutum in ya ga ɗan sanda jikinsa har rawa yake.
Ina fata dai ba gudu zai ba, kila akwai wata ƙofa ta baya fa.
What? Can he do that?
A to, yana iya faruwa ai.
Ya mace baiwar Allah, ya mace baiwar Allah, ya mace,
Ya mace.
Millions of female children are out of school. Many more face the risk of being withdrawn even before completing 4 years of education. They are victims of social, cultural, and negative religious influences which stall their educational pursuits. Gender inequality in education undermines the struggle for equal opportunities. Stop the subordination of the girl child now. The right to education is the right of every child.
The girl child is the life giver and the mother of the nation. Let's together take her off the streets and support the growth of a better future.
This message is from the Universal Basic Education Commission, UBEC.
Baiwar Allah, ya mace, baiwar Allah, ya mace,
Ya mace,
ya mace.
Millions of female children are out of school. Many more face the risk of being withdrawn even before completing 4 years of education. They are victims of social, cultural, and negative religious influences which stall their educational pursuits. Gender inequality in education undermines the struggle for equal opportunities. Stop the subordination of the girl child now. The right to education is the right of every child.
The girl child is the life giver and the mother of the nation. Let's together take her off the streets and support the growth of a better future.
This message is from the Universal Basic Education Commission, UBEC.
Duk fargabar da kike yi akan in aurar da yarinyar nan wani abu zai faru, babu abin da zai faru. Yarinya za ta zauna lafiya, ki kwantar da hankalinki, babu wani abu da zai faru.
Menene hikiman wai dan zaka ƙara aure ka ɓoye mana?
Cin amana, cin amana.
Da haka kawai haƙuri za ku yi.
To ka koma gidansu, ka faɗa musu cewa ka fasa.
Mata iyayen giji, in babu ku babu gida, idan kun yi yawa to gida ya ɓaci. Gidan talabijin na Tozali TV na farin cikin gabatar muku da sabon shirinmu mai suna 'Ya Mace.
Ai idan baki wannan tallan ba, babu yanda za a yi a ce za a yi miki kayan ɗaki. Baki ga yanda Sadiya ba ne da aka yi mata aure aka haɗa mata kayan ɗaki sosai?
Malam, ba fa cewa ne ka bani maganin sarƙewar numfashi ba fa. So nake ka buga min ƙasa na gane maye ko manyan da suka kama min ya.
Shiri ne da ya ƙunshi tsantsar zamantakewar rayuwar tsakar gidan Malam Bahaushe. Tsokaci da kawo gyara bisa taɓarɓarewar tarbiyyar matasanmu gami da haskawa al'umma hanyoyin kare daraja, martaba da mutuncin 'ya mace.
To ko a zamanin jahiliya numfashin ɗanka ba zai tsaya ba. Wai ka tafi wajen malami ko bokaye, ballatana da ilimi ya zagaye ko ina a faɗin duniya. Mutane wai suna so su mai da kansu jahilan ƙarfi da yaji.
Ana ce masa yarinyar nan yoyon fitsari take, gaba ɗaya ya canza. Yake ta yin wa'innan abubuwan da na gaya miki.
Shawaran da zan iya in baka shine ku gaggauta ɗaukan ta kai ta asibitin birni. Domin a wurin ne suke da isasshen kaya na aiki da za su iya gwada ta, su gane wani irin cuta ne ke damunta, su san wani irin magani za su ɗora ta a kai.
Shirin 'Ya Mace zai dinga zuwa muku a duk ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 9 na dare. Daga bisani maimaitin sa ya biyo baya da misalin ƙarfe 3 zuwa ƙarfe 4 na yammacin kowane Talata.
Yanzu duk wannan kuɗin ya ba mu don kawai mu yi bikin yarinyar nan da shi?
Wallahi, kin gansu dai.
Amma ai wannan shine salalawa gashin tinkiya, malam.
Malala ko? To yanzu dai ya ce nan naira miliyan 1 ne da rabi.
A malam, dama haka miliyan ɗin yake?
A kasance da gidan talabijin na Tozali TV. Tozali TV, idon ku a ko'ina.
Tausaya mata dan Allah, ku agaza mata dan Allah, tana buƙatar taimako dan ya.
Millions of female children are out of school. Many more face the risk of being withdrawn even before completing 4 years of education. They are victims of social, cultural, and negative religious influences which stall their educational pursuits. Gender inequality in education undermines the struggle for equal opportunities. Stop the subordination of the girl child now. The right to education is the right of every child.
The girl child is the life giver and the mother of the nation. Let's together take her off the streets and support the growth of a better future.
This message is from the Universal Basic Education Commission, UBEC.
Kin bani so da ƙauna, masoyiya, kin fitar da ni a kunci.
Tun da ka isar da saƙon zuciyarka, zancen ka ke saka ni bacci.
Ke mai yin ado da jambaki, kalaman kina ta yawo a raina. Kin gana raini zuciya da ƙaunar ki, karki ja da baya, bar guduna. Kin ga zan jure in yi tattaki, zafin rana zan jure jikina. Sarauniya, sanninki ina ta gaisuwa, sannan ki zinari.
Zo ka bani hankalinka, ɗauke ni je ka sa cikin 'yan uwanka. Zan so na zama ahalinka, na zauna da wamar farin cikinka. Dangina sun lamunce da bika, daɗi wuya sun ce mun kar na barka. Na yaba halinka, haiba da dukkanin zuwarka, sannan ka.
Tsakanin aranki, uwar gidana kan ɗaki. Sun ce na haukace domin ki, rashin sani na sanda nake miki. Muna koyar so ne da soyayya, kin so ne tun kafin gani in shirya. Kun ganta soyayyar ta shiga zuciya, mai kyalli ya zinari.
Teku bai ki amai daɗi ba, ƙara mini soyayyar ita na zaɓa. Ina son ka ban yi kure ba, ai babu laifi kyautar da na karɓa. Ba ni ba kuka don ba zai mini kyau ba, nesa ta zan kusanta mu duba. Na yaba halinka, haiba da dukkanin